Fatan ci gaban da ake buƙata a samu a lokacin da aka kirkiro jihar Zamfara ya gamu da matsaloli da ba su misaltuwa. Jihar da ta kasance mai albarka a fannoni da dama, yanzu ta zamo ta baya a kan batun ababen ci gaban more rayuwar jama'a a duk ƙasar nan. Jihar Zamfara ta taɓa kasancewa ɗaya daga cikin ɓangarorin hada-hadar kasuwanci a arewacin Najeriya. Zamfara ta taɓa kasancewa mai masana'antu tare da cibiyoyin kasuwanci da ke samar da ayyukan yi a matasa. Yau babu waɗannan cibiyoyin kasuwanci, yayin da matasanmu ke fafutukar neman ya za su yi da rayukansu. Cikin matsalolin da zan yi magana a kai har da ƙalubalen tsaro da ke addabar jihar. Ta'addancin 'yan fashin daji ya sanya jihar Zamfara a matsayin ɗaya daga cikin ɓangarori masu fama da rashin tsaro a Najeriya. Ganin yadda lamarin ya shafi jama'ar mu, lamarin ya tilasta wa mutane da dama, musamman a yankunan karkara, tserewa su bar gidajensu da kuma gonakinsu, wanda shine suke dogaro da shi shekara da shekaru, inda suka zamo yau 'yan gudun hijira a sansanoni ko a garuruwan wasu. A Zamfara ko sansanonin ma babu, in ma akwai su ba ababe na more rayuwa a sansani saboda rashin kulawa na gwamnati na ko oho. Wannan matsalar tsaron ya shafi kusan dukkan fannonin rayuwa a jihar. Don haka za mu mai da hankali ne akan halin da jihar ke ciki yanzu haka. Za mu mai da hankali sosai wurin magance ƙalubalen tsaro a jihar mu ta Zamfara. Wannan ƙalubalen tsaron da aka daɗe ana fama da shi ya kusa ruguza harkokin noma da duk wasu mu'amalan jama'a a jihar, wanda a da jihar ta dogara wajen bunƙasa tattalin arzikinta. Abin takaici ne a ce jihar da ke taken albarkatun noma a ƙasar nan yanzu ta shiga cikin halin yunwa da rashin abinci sakamakon ta'addancin 'yan fashin daji. To sai dai akwai buƙatar mu sani cewa jihar ta fara gamuwa da ƙarancin albarkatun noma ne tun kafin samun ayyukan 'yan ta'adda sakamakon gazawar gwamnatoci da suka gabata. Kazalika, tsarin ilimin jihar mu na cikin matsala kuma sai ƙara lalacewa yake yi. Harkokin kiwon lafiya sun kasance abin takaici, inda asibitocin jihar ke fama da rashin magunguna da kyawawan malamai masu kula. Doktoci kenan, babu ƙwararrun likitoci, duk sun gudu, ba kulawa ta gwamnati. Allah ya huwace muna jajirtattun matasa waɗanda suka kafa sana'o'in ci gaba a baya, to amma yanzu sun kasance masu dogaro ga 'yan siyasa domin gudanar da rayuwa mai da samun tallafawa matasa domin su zama manyan 'yan kasuwa nan gaba. Shine ƙudurinmu. Mun ƙudiri aniyar tsame su daga cikin wannan yanayi da suka samu kansu, inda suke dogaro da taron siyasa da suke samu daga hannun 'yan siyasa. Ana samun ci gaba ne kaɗai ta hanyar tsara manufofi masu kyau ko masu ɗorewa da kuma aiwatar da su yadda ya kamata. Shirin ceto na jihar Zamfara ya yi wasu tsare-tsare da ke son kawo ƙarshen matsalolin da ke damun jihar. Muna buƙatar ceto jama'ar Zamfara domin tabbatar da samun ɗorewar ci gaba. Za mu yi amfani da ƙwarewa ta jama'ar da ke bayan wannan Zamfara Rescue Initiative mu gudanar da abubuwanmu na ci gaba insha Allah. Ba wayewa ba ne a yi ta maimaita abubuwa iri ɗaya kuma a yi tsammanin a samu ci gaba. An yi wannan shekara 20 ana abu ɗaya. To amma har yanzu mutanenmu ba su samu ingantaccen ilimi ba, ga fatara ta yi musu katutu. Don haka ne muke yanke shawarar ceto mutanenmu daga ƙangin fatara tare da bunƙasa tattalin arzikinsu. Akan haka ne muka kawo maku tsare-tsare masu kyau domin aiwatarwa.
Bincike ya nuna mana cewa yawancin mutanenmu na rayuwa ne cikin rashin babu, ga kuma matsaloli sun dabaibaye su inda ba su iya jin daɗin rayuwa. Za mu kawo sabbin tsare-tsaren gudanar da al'amura a jihar Zamfara in Allah ya ba mu iko, inda za mu fara tallafawa jama'a domin su riƙa sanya ido akan ayyukan gwamnati. Za a samu nasarar haka ne ta hanyar samar da bayanan gaskiya na haƙiƙani da za su gamsar da jama'a da kuɗaɗen da suka shigo mu da kuma gwamnati ke kashewa da kuma yadda take kashewa da kuma take kashewa. Alƙiblar mu ita ce ayyukan da za mu gudanar a tabbatar sun amfanar da ɗimbin al'ummar jihar Zamfara. Za mu dakatar da kashe kuɗaɗe a wuraren da ba su da matuƙar muhimmancin ci gaban al'umma. Misali, menene muhimmancin gina gidajen gwamnati a dukkan ƙananan hukumomi 14 yayin da 'ya'yanmu ba su zuwa makaranta, ba su da abin da za su ci? Wani amfani gidan gwamnati da aka gina a kan naira biliyan 12,000 zai yi ma mata da 'ya'ya da suka rasa iyayensu suna matsugunai, babu abincin yau ba na gobe, zai amfani jama'a? Daga harin 'yan ta'adda da ya yi sanadin kashe mazajensu. Hare-haren ta'addanci sun tarwatsa dubban al'ummominmu. An yi hasarar dukiyoyi na biliyoyin nerori, kuma matasanmu na ta garan baba a sauran jihohi ba aikin yi domin samun damar gudanar da rayuwa mai kyau. Akwai alamar tambaya ganin yadda matsalolin tsaro ke ta ƙaruwa duk da ƙoƙarin da gwamnati ke yi don yawan ƙasar noma mai albarka da muke, duk yawan ƙasar noma mai albarka da muke da ita ta zama mara amfani a sakamakon matsalar tsaro. Shirin ceto jama'ar Zamfara ya tsara matakai da zai tabbatar da samar da shugabanci na gari wanda zai maido da harkokin noma domin samun isasshen abinci ga dukkanin al'umma, insha Allah. So a taƙaice wannan shine bayanin da muka fassara da Hausa. Ina fata jama'a mu da suka zo nesa da kusa, Allah ya maishe su lafiya. Jama'a, ina ba ku haƙurin abin da ya faru a wannan lokaci. Duk wannan dandazo da kuka yi don ku ba mu goyon baya, mu mun ɗauki nauyin ba ku haƙuri. Wannan bai kamata a ce a hana jama'a taro ba. Takarda mun rubuta, mun ba duk wata hukuma ta security, ko mun samu approval. Wannan jama'a ba zai tsaishe mu ba. Wannan kawai zai ƙara mana ƙwarin gwiwa. Allah ya ba mu nasara. Mun ɗaura aniya kenan. Mun gode.